Reflexive pronouns, ma'ana ita reflexive pronouns tana nuna kalmomi ne wanda suke reflect back to the subject, ma'ana ga mai magana. Misali, in muka ɗau kalmar myself, tana nufin ni kaina. I ita ma tana nufin ni. To misali, sai aka ce "I myself is a student", ni da kaina ɗalibi ne. Haka himself, shi kansa, ta samu asali ne daga he, don haka he tana nufin shi. To aka ce himself, shi kanshi, shi ne sai aka ce "He himself is a thief", shi kansa ma'ana ɓarawo ne. Sai na uku, herself, ma'ana ita kanta, mace kenan. Don haka an samu kalma ne daga she na ita mace. Don haka sai aka ce she herself, ita kanta, is a hypocrite, ma'ana munafuka ce. Then sai na huɗu, itself, ma'ana an samu kalmar daga it ne. It dama yana nuna abu mara rai ko kuma mai rai amma mara hankali. Misali, sai aka ce it itself, ma'ana ita da kanta, is a medicine, ma'ana magani ce. Kaga nan in ka duba za ka ce to wataƙila bishiya ce. Then sai na biyar, yourself, yana nufin kai kanka, ko kuma in mace ce, ke kanki. Ko kuma misali, ga misali aka ce you yourself, kai kanka, is a wicked, ma'ana mugu ne. Ko kuma in mace ce a ce ke kanki is a wicked, ma'ana muguwa ce. Sai kuma na shida, ourselves, ma'ana mu kanmu. An samu asalin kalma ne daga we, daman we tana nufin mu. Sai aka ce we ourselves, mu kanmu, are lazy, ma'ana ragwage ne. Then sai na bakwai, yourselves, ku kanku. An samu asalin kalmar ne daga you, ta ku. You yourselves, ku kanku, are lawyers, ma'ana lauyoyi ne. Sai na takwas, themselves, ma'ana su kansu. An samu kalmar ne daga they. Sai aka ce they themselves, ma'ana su kansu, are good, ma'ana sun iya, ma'ana sun yi. Don haka abin da za mu nuna a nan kawai shi ne, duk na singular wanda yake nuna mutum ɗaya, za mu ga yana ƙarewa da F, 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 F. Amma shi kuma wanda yake nuna da yawa, kaga kama we, mu kenan, ourselves, kanmu, za mu ga suna ƙarewa da BES. Haka nan ku kanku za ka ga yana ƙarewa da BES. Haka nan su kansu za a ga yana ƙarewa da BES. Wannan shi ne bambancin yadda yake. So ga waɗanda suke so za su bi mu ta makarantar mu ta online WhatsApp, ga nambar wayar da za su neme mu a kai: 08039448974. Idan kuma daga wajen Najeriya kake, sai ka fara sa +234, sai ka sa 8039448974. I'm saying God bless you and have a wonderful evening. Thank you.